kuma arna suna cin karensu ba babbaka. Kun je akwai labarin da ake cewa wani ya tattaka Ƙur'ani, ya wurgi da ita, ya wulaƙanta Ƙur'ani ko a ƙasan Switzerland, har kuma an ba shi kariya ma, wai freedom of speech. To wannan ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin sharri ba ne. Ina ga ko akwai wanda suka ji labari. Ni dai ɗazu zan shigo masallaci, wani yake kira na a waya yake gaya mu. To da gaske ne ko? To Allah i tozarta su, Allah i wulaƙanta su, Allah ya nuna musu ikonsa. Wannan yana daga cikin bala'in da yake hana duniya ta zauna lafiya. Kun san tun da aka kashe Malam Ja'afar, sai Allah ya hana Najeriya zaman lafiya. Kun san tun da aka kashe Malam Ja'afar, ana kashe shi sai kisa ya buɗe a cikin ƙasan nan, aka dinga kakkashe mutane, aka dinga kakkashe mutane, kisa, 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 kisa. Na Boko Haram ta zo ta yi sanyi, sai kuma 'yan kidnapping suka koma masu satan mutane. Aka yi ta samun wasu ta'addanci ya dinga buɗewa. Wannan ba komai ba ne saboda taɓa wasu bayin Allah, ana shiru, ana goya baya. Allah ba zai bar mutane su zauna lafiya ba sai ya jarabce su. Sannan aka zo aka kashe Malam Albani, sai Allah ya buɗe mana wata fitinan yunwa da talauci, shine har yanzu take ta dukan mu. Kuɗin mu sai mu je da ita da yawa kasuwa mu sayo abu kankani a leda, da kuma sai mu je da kuɗi kankani mu sayo abu mai yawa laftu a moto. An gane wannan dukkan yana daga cikin taɓa bayin Allah. Malamai ba a son a dinga taɓa su, ja in ja da malamai bayi da amfani. Shi yasa wasu gwamnoni da suka gabata kamar Mu'azu, kamar Isa Yuguda, sun san darajar malamai ƙwarai da gaske, ba sa yadda suna taɓawa, sabida su sun san Allah baya bari a taɓa malami face sai Allah ya kawo ta jarabawa. Allah ta'ala ya kawo mana shugabanni masu tausayi, masu imani, ba 'yan ta'adda masu ƙoƙarin tada fitina ba. Allah ya raba mu da shugabanni 'yan ta'adda. Allah ya raba mu da shugabanni 'yan gunda. Allah ya raba mu da shugabanni masu kyaukyau marasa tsoron Allah. Allah ya raba mu da shugabanni masu tsafi. Allah ya raba mu da shugabanni masu ɗaura gindi wa bokayensu, masu musu tsafi, masu yanka akuya ta ƙeya, masu yanka bunsuru, bakan bunsuru da daddare, masu yanka wato ainihin kaza bingi-bingi, masu yanka agwa, masu binne agwagwa da rai ɗinta. Allah ya raba mu da su. Kuma muna cikin lokaci wanda ta addu'a, a yi ta ƙoƙarin a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta kuka zuwa ga Allah. Ku ce, ya Allah, Allah muna roƙonka, mun kai ƙaran wani da wani da wani da wani, ka kira sunansa a wajen Allah. An fahimta? Ka ce wanan nan Allah na kai ƙaran shi gunka, ka fi ƙarfinsa ya Allah, mu kuma ya fi ƙarfinmu, kai kuma ka fi ƙarfinsa. Allah gashi a tafin hannunka, kama shi ka mutsuka shi ya Allah. Kai ta addu'a haka, ka ce wane da wane da wane da wane, Allah, Allah ka fitine shi. Kai ta addu'a, kai ta addu'a. Lokaci ce ta addu'a wanda muka yi baya tare da azumi, Allah ka amsa mana. Malam da yake cikin kurkuku gidan maza, malam namiji ne, Allah ya ƙara mishi daraja, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya ƙara mishi lafiya. Kuma alhamdulillahi malam ya shiga da lafiya, kowa ya sani ba abin da yake damunsa. To wannan shaida ne cewa malam dai fito lafiya. Idan kuma sun riƙe shi dan su masa illa ne, daga baya in ya fito wani abu ya faru da shi, mun san wanda suka yi. Dama sun faɗa da bakinsu, sai sun fasa masa baki, sai sun masa mummunan bugu. Nuhu Zaki ne ya faɗa. Allah ya sauƙaƙa. Na'am, na ce duk malamin da ya riƙo da Allah, to sai Allah ta'ala ya jarabce shi, da gaske ne, sai kuma an zalunce shi. Masu zalunci mun sani a Ƙur'ani su ne azzalumai. Allah ya tsare mu da zalunci. To ‘yan uwa musulmi, akwai Abul Muwahhidin Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi. Annabi Ibrahim, abin da yasa aka jarabce shi tauhidi ne. Ya zo ya kira mutane zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai, kar a masa shirka. Ibrahim ya zo ya ɗauki lokaci yana ta wa'azi. Jarabawan da Allah ya yi wa Ibrahim, sai aka samu bautan gunkin da mutanen da suke yi na zamaninsa, akwai uwansa, akwai ubansa. Babansa ana ce masa Azara, Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Allah ya faɗa, Ibrahim ya zo ya gaya wa babansa, ya kai baba, atattakhidhu aliha, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu zaka ke ɗaukan gumaka su ne allolinka? Lalle ina ganin ka da kai da mutanenka cikin bata, kuna cikin bata. Lalle Ibrahim ya zo ya samu jarabawa wanda zai musu da a wannan su bari abin da suke yi kafirci ne, da aka samu akwai uwarsa akwai ubansa. Ibrahim ya dinga da'awa, ya dinga da'awa, sai ya fara faɗa da cikin gida da uwa da uba akan addinin Allah. Sun mai barazana, sun mai duk abin da za su masa, Ibrahim bai fasa ba, har sai da ta kasance faɗa daga cikin gida ya fito waje. Ibrahim ya zo yana kallon su suna ƙoƙarin wato masa illa, yana shiru. Ubansa ya yi daga da shi, uwa ta yi daga da shi, sarki Namarud ya yi daga da shi, dukkansu sun sa Ibrahim a gaba. Har sai da Ibrahim suka zo za su tafi, yana yaro, da mu je wa da su je kasuwa to daji, sai Ibrahim ya ce ni ba zan je ba. Me yasa ba za ka je ba? Ya ce inni saqim, ni ai mai rashin lafiya ne. Sai ya gaya musu haka. Da ya gaya musu wannan, Ibrahim ya zauna a gida, suka tafi. Ya ɗauki gatari ya je ya samu gumakansu a cikin ɗakinsu, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ibrahim ya ce bayan sun tafi, ya ɗauki gatari, yana isa ya je samu gumakan nan, ya je shiga wajen bautansu, ya dinga dungurar da su, yana sassare su, ya rugurguza gumakan tsiya. Ibrahim ya gama rugurguza su, sannan Ibrahim ya dawo ya ɗauki wato gatarin sai ya rataya a kafaɗan ƙaton gunkin. Dama akwai wani jibgegen gunki a cikin ɗakin. Ibrahim ya je ya rataya masa gatarin. Suna dawowa sai suka fara cewa waye aikata wannan ta'addanci wa allolin? Wai Allah ana masa ta'addanci, wai waye wannan ta'addanci wa allolinmu? Sai suka ce to ai yanzu sai dai mu fara tunani. Sai aka ce a'a, mun ji wani yaro ana ce masa Ibrahim yana zagin su, to ai ba mai zagin su sai shi, ta haka shine zai yi wannan aikin, ku zo da shi a idan mutane. Aka zo da Ibrahim, ana zuwa da shi aka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ya Ibrahim, kai ka aikata wannan abu? Sai ce a'a, ba ni na aikata ba, babban su ne ya aikata, gagatari a wuyarsa, ku tambaye su in suna magana. Me yiwa ai shine ya durko da suka masa laifi, ai shine oga da ya durko diyar gurguza su gaba kiɗe, ku tambaye shi in suna magana. Sai suka ce ai kai ka riga ka sani ba sa magana, wani irin amsa ce ta banza zaka gaya mana haka? Sai ce masha Allahu, an zo gun. Kun ce ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Ya ce tur da ku da kuke bautan abin da baya ji, baya gani, baya magana, ba dai iya kare wa kansa cuta ko amfani ba. Kun san da haka kuke bauta masa? Da suka ga muƙabala ta ɓarke ba za su iya ba, suka ce kai yaron nan fa ba mafita, amsa dai ba za mu iya bashi ba. Da gaske kenan yake yi cewa ba da bautawa kuwa ba sai Allah, wannan bautan hauka ne. Ya gane, sun gane haka. To Ibrahim a lokacin suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Ai abin da za ku yi, ku ƙona wannan yaro Ibrahim, ku taimaki allolinku in fa da gaske ne za ku yi, in kuna ƙoƙari ku yi ƙoƙari maza ku gama da shi kawai. Suka ce haka. Eh wallahi, a haka ne, haka ne, haka ne. To ya za a yi? Ku kama shi. Aka kama Ibrahim, aka ɗaure shi, aka riƙe shi, aka zanzama Ibrahim. Sai suka zo suka fafaki wani ƙaton rami, sai suka zo suka ɗauko gunguma, duk wata busasshen bishiya sai a je a sare ta sai a wurga ta, duk wata busasshen bishiya sai a sare ta sai a wurga ta a ciki. Rami ya cika, aka gunguma wuta. Allahu akbar! Dan Allah ya gwada musu iko, sun kunna wutan, sai Allah ya ciyar da wutan fiye da yadda suke son ta ci. Wuta ta ci sosai. Tsuntsu in ya bi ta sama sai ya can ya faɗi gashashe. Daga Allah ne wannan ai. Kai da kanka wanda zaka jefa shi din baka isa ka matso kusa da wutan ba, sai dai ka faɗi sumamme.
To sai suka ɗaure shi, suka zo suka je daga nesa majajjawa, ai kun san yadda ake majajjawa. Suka taru haka, one, two, three, start, sai suka wurga shi. Ibrahim kenan. Ibrahim, Allahu akbar, ina ma da a ce ni ne Ibrahim ɗin. A lokacin mana wali, a lokacin Ibrahim, kuna fahimta, ya tsunduma wuta, yana afkawa cikin wuta. A lokacin kafin ya shiga wutan, wallahi in Allah yana son ka, ka haƙura kawai ka nutsu. Ibrahim kafin ya shiga cikin wuta, sai kawai sai Allah ya ce, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Sai Allah ya mata wahayi, ai baiwar Allah ne wutan. Sai Allah ya ce, "Ke baiwa ta, ai jahannama ta fi wutan duniya. To na jahannama ma baiwar Allah ce, to balle ta duniya." Sai Allah ya ce, "Ya ke wuta, ki zama mai sanyi, sanyin kuma ba mai cutarwa wanda zai ƙona Ibrahim ba, ki zama masa AC mai daɗi, amma wa Ibrahim shi kaɗai." Ibrahim kafin ya shiga wutan kawai sai yana jin daɗin rayuwa, sai afka cikin wuta, yana zaune a ciki, wuta ta ci, ta ci, ta ci. Suka ce magana ta ƙare, to kansa ma ba da mu gani ba. Ana nan Ibrahim, wuta sai da ta gama ci, ta lafa, ta ƙare tas, sai ga Ibrahim kuma a cikin tokan wutan yana zaune yana morewa. Ibrahim ya tashi ya taka kan toka mai gaushi, hafiyan yamshi, yana tafiya da wato ba ma takalmi a kafansa. Ya taka ya fito, sai suka kalli Ibrahim suna kallon abin mamaki, suka ce, "Dirka shi, jinniyun au insiyun, mutum ko aljan, shi ɗin ne dai, ba aljan ba kuma mutum ɗin ne, Ibrahim ɗin ne." Allah ne ya yi ikonsa, ya taka ya fita a cikin wutan. Yana fitowa, kaga Allah ya kare shi. Kun ga mutumin na farko kenan da aka cutar da shi ko? To ku dawo kan, ba lokaci balle mu kawo kan Nuhu. Kowa ya san irin yadda Annabi Nuhu ya sha wuya, a doke shi, a dukar da shi, a wurgar da shi bola. Allah ya rantse wa Nuhu sai ya kai shekara 50,000, amma ba dan haka ba Nuhu tun farko da sun kashe shi. To sai aka zo kuma kan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Abul Aswad Al-Ansi. Shi wannan a Yemen yake, sarki ne sosai. Sai ya yi ikirarin annabta tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi a ƙarshen lokacin, a ƙarshen zamanin manzon Allah shi ya bayyana. An naɗa khalifanci bayan manzon Allah ya mutu, da awasan ta dinga ƙarfafuwa da ƙarfin tsiya, sai dai mutane su yarda shi manzon Allah ne. To sakamakon haka aka dinga dukan wasu, ana dukansu, suka dinga tserewa a garin, sai dai kai hijira ka tsira da imaninka. To wasu suka dinga tserewa, sai aka samu wani Abu al-Muslim al-Khawlani. To wannan Abul Muslim al-Khawlani bai gudu ba, malami ne kuma, ya jajirce ya kafu. Aka kamo shi, ya ce ba kai manzan Allah ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabi. Ya ƙaryata shi, ya yi da'awa mai zafi, saboda in dai za a yi da'awan tauhidi babu gudu, babu ja da baya, babu kuma tsoro, kuma babu raki, kuma kan kowa sai an faɗa. Haka take. Ya zage, ya dage irin yadda malam ya dage, sai dai a bautawa Allah. Babu bautan Tijjani, babu bautan Inyasi, babu bautan Abdulkadir Jelani, babu bautan wani waliyi. Duk wayannan bautan su kafirci ne, su ma an san yadda bauta musu arna ne. Malam ya jajirce haka, ya tsaya kuma ya haƙuri, ya shiga kurkuku, ya sake shiga kurkuku, kuma har gobe yana da'awan wannan a cikin kurkuku. Mu ma kuma ga mu nan muna da'awa ba a bautan kowa sai Allah. Kuma ku gane Annabi Muhammadu annabin Allah ne, manzan Allah ne, ɗan aikan Allah ne, ba Allah ba ne shi. Don haka ba da a bauta masa ba. Don haka Abu Muslim ya zafafa, ya ciza a lokacin da kowa ke tserewa, shi kuma ya tsaya.
Ya dinga kiran mutane zuwa ga wannan ba Allah ba ne, zindiki ne, arne ne. Ya kira zabaniyawansa ya ce ku zo, suka zo, suka damƙe shi, suka kama shi, suka murɗe shi, suka ɗaure masa hannu, suka ɗaure masa ƙafa, yasa suka ja shi a ƙasa, a ƙasa suka dinga jansa, suka hura wuta. Bayan an hura wuta, aka zo da shi, aka kulle shi, aka zanzame shi, irin yadda ba zai iya wutsul-wutsul a wutan ba. An ɗaura hannu, an ɗaura ƙafa, an zanzame. Aka ɗauki bawan Allah nan, tabi'i ne, aka wurga shi cikin wuta. Ana wurga shi cikin wutan don wutan ta ci shi. Tun da ya shiga, Allah ya hana duk wani abin da ya shiga da shi ya ƙone, komai ya ci, ɗan banda wannan abin da aka ɗaure a hannunsa da ƙafansa, ita ta cinye. Rigansa ko ɓuli ɗaya ba ta yi ba. Ya fito, yana fitowa labari ya yaɗu a duniyan Allah, domin shi kanshi Abul Aswad ɗin Al'ansi ya faɗa kafin ya jefa shi, bari mu gani idan kai da gaske kake yi, wutan ba za ta ci ka ba, karkar ta ci ka, in kuma ƙarya kake yi to da ta ci ka. Ya fito a wutan, jama'a sai suka tashi yin imani, sai suka yi kore shi a cikin garin. Shikenan ya tsallaka ya fita ya bar garin, domin ka gane shi shugaba ne kuma yana da mulki a hannunsa, ba a faɗa da shugaba. Ina fata mun fahimta. Sai dai zalunce ka da ƙarfin mulki, kamar yadda mu ma ana zaluntar mu da ƙarfin mulki. Ina fata mun fahimta. Aka ɗauke shi, ya kore shi a cikin garin, kuma ya kama hanya ya fita, bai tsaya ko ina ba sai ya yi Madina. Ya je wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana isa ya shiga cikin masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya je ya yi nafila raka'a biyu. Dama labari har ya shigo cikin Madina daga Yemen cewa ga wannan bawan Allah. A lokacin Umar yana jin labari, sai ya ruga a guje wajensa yana sallah, ya je ya rungume shi. Da ya idar da sallah ya jawo shi, ya ce na gode wa Allah da ya gwada min irin wanda yake kama da wato Annabi Ibrahim a cikin al'umman manzan Allah. Ya ce ina ma da annabi yana nan ya ga wanda yake kama da babansa Annabi Ibrahim Khalilullah a cikin al'ummansa. Manzan Allah baya nan. Ya ce tashin kai ka da wurwuri wajen Abbakar. Ya kama shi yana tafiya da shi, bai tsaya ba sai da ya kai shi har gaban Abbakar. Ya je ya sa shi a kusa da Abbakar, sai Umar ya zauna, sai suka sa shi a tsakiya. Ya ce ga wanda muke jin labarinsa an wurga shi a cikin wuta dan ya ce Allah ɗaya ne, kuma dan ya ce kar a ce wani annabi ne sai Annabi Muhammadu. Kan haka ya ƙaryata shi, aka masa wannan tsiya. Suka riƙe shi, suka damƙe shi. Kaga wannan mutumi malami ne, an cutar da shi akan wannan tsarin. Ashe ba malam ba ne farkon wanda ake cutar da shi, annabawa an musu, tabi'ai an musu. Ku sake dawowa kan wani ɗan ƙaramin yaro wanda hakan ya faru da shi, Ashabul Ukhdud. Wani sarki ne shi ma ya iƙirarin allantaka, shi kuma a bautata masa, irin yadda Fir'auna ya iƙirarin allantaka suka gwabza da Musa. Na fata mun fahimta. Kamar yadda malam yanzu ya yi iƙirarin ba da a bauta ma kowa ba sai Allah, ake gwabzawa da shi. Na fata mun fahimta. Don haka shi ma wannan yaro yana nan, shi sarkin yayi da'awan allantaka. Sai a lokacin ya ce a bauta masa, jama'a suka dare, wasu suka yadda. To ana masa bokanci. Dama kai ku dinga ganewa, duk lokacin da ka ga wasu 'yan siyasa suna cutar da ahlus sunna, suna jan 'yan bid'a a gindi, bambancin kasan dalili. Mu dama ba wanda zai taimaka mana sai Allah, saboda mu fa ba mu tsafi, ba ma guru, ban ma laya, ban ma yanka ta ƙeya, ba ruwanmu da yanka bunsuru baki, ba ruwanmu da yanka makahon akuya, ba ruwanmu da yanka kaza mai bingi-bingi, ba ruwanmu da yanka mahaukaciyan agwagwa. Ba mu yin wannan dan mu ba da sa'a ma wani ya ci, ba ma yi. Su wa'ancan 'yan bid'a, na rantse maka da Allah, duk boka a cikinsu yake. Ba ka taɓa samun ahalu sunna boka, su suke yi.
Ni ma ɗin na iya bokancin, su suka koya mun bokancin kuma sosai. Yawwa, an fahimta? Ba a koya sai a wajensu. An fahimci wannan? To don haka shi wannan shine dalilin da yasa. To shi ma wancan sarkin yana da bokansa. Ka je ka karanta, gashi a cikin Riyadu Salihin, hadisin manzon Allah ne. Duk wani mujrimi yana da bokaye, kuma yana ƙaunansu, kuma yana biya musu buƙata, yana kuma son su. Duk wanda ya taba musu su, da su ɗauki mataki, saboda bokayensu ne. Mu babu bokanci, da muna yi da shi kenan. To a lokacin wannan sarki yana da bokansa, manzo Allah ne ya faɗa, yana da bokansa da yake masa tsafi. Sai bokan ya ce masa, ka ga na girma yanzu kuma ina maka bokanci, gani da ɗumbin yawan ilimi na boka, yanzu in na mutu waye zai maka bokanci? Ka samu wani yaron ka ɗan matashi in koya masa bokanci, in na mutu tunda na tsufa sai ya ci gaba da maka tunda kai da sauranka. Sarki yayi murna, ya je ɗauko yaronsa, ya ce to gashi na haɗa ku, ka dinga zuwa kana karatu a wajensa, karatun bokanci. Yana tafiya yana zuwa wajensa sa'i sa'i, yana zuwa yana karatu kullum. To yana tafiya ya je koyo bokanci, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Akan hanya sai ya haɗu da wani malami mai tauhidi, mai bautan, mai a ce, mai cewa a bauta wa Allah shi kaɗai. Sai ya haɗu da shi akan hanya. Yana haɗuwa da shi akan hanya, sai yaron nan sai ya ji wa'azi a wajensa, sai ya ji lalle wannan ita ce gaskiya. Ka san da'awan tauhidi kama rai take yi. Ina fata mun fahimta. Sai ta kama masa rai. Da ta kama masa rai, sai ya koma ya keɓance da wannan malami, ya labarta masa duk labarinsa. Malam ya ce to Allah ya cece ka, amma yanzu baka isa ka bar zuwa inda bokancin nan yake ba, sai dai ka raba gida biyu. Ni ma ban isa ba saboda ban da mulki. Wancan sarkin nan mushrikin nan shi yake da mulki, yafi ƙarfin mu, kamar yadda wancan ɗin ma yafi ƙarfin mu. An fahimta? To shikenan, sai wannan bokan, kuna fahimta? Sai wannan bokan a wannan lokaci yana zuwa waje, wato sai wannan yaro a lokacin sai malamin sai ya raba masa, ya ce to in da ka wuce ka tsaya a nan ka yi karatu, in ka yi karatu sai ka wuce wajen bokanci, amma duk abin da ka ci ka je a can kafurci ne, kar ka yadda. Yaro ya tsaya a haka, sai ya je haka yake yi. In ya zo da ya wuce, sai ya je ya tsaya a wajen malami ya yi karatu, ya sha tauhidi sosai, madarar tauhidi, sai ya wuce kuma ya tafi wajen wane? Boka. Sai ya je ya ji surkulle da kafirci. In ya ƙarasa jin surkulle da kafirci da tsafi, sai ya dawo. To sai kuma sai ya samu mishkila yaron. In ya dawo wata rana gida, sai a ce masa kai ina ka makara? Sai a doke shi. In ya je wajen boka, boka ya ce to ya wata rana kai kuma kake zuwa makare? To ba su san yana tsayawa a nan ya makara ba. To sai ana dukansa. Sai boka ya ce, sai malam sai ya kai kuka wa malam, to malam ya za a yi? Sai malam ya ce masa to abin da za ka yi, idan ka zo nan wata ranar da ka wuce, ka tsaya a nan na maka karatu. In ka je wajen boka ya ce me yasa ka jima, ka ce masa ai a gida ne aka saka aiki. Idan kuma a gida aka tambaye ka ya ka makara, ka ce ai boka ne ya sa ka karatun, ai ta yi daɗi ne yau. Kun ji? Ai haka ake yi. Dan wani lokaci sai da ɗan tauriya ɗin, na fata mun fahimta. Sai ya yi wannan, yana yi haka haka abun yana tafiya. Yaro kan sai ya zamanto ya sha tauhidi ta yi ƙarfi, har sai da ya zama waliyin Allah subhanahu wataala. Wata rana yaro ya zo zai wuce. Wato ina son gwada muku, duk wanda ya riƙe Allah, ku dinga lura tun daga farko, Allah yana bashi mafita. Ina fata mun fahimta. Allah kuma yana taimakonsa, kuma mujrimi baya nasara a kansa, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya murƙusa azzalimi. Ina fata mun fahimta. Yawwa, a lokacin yaro yana tafiya, sai ya zo dai wuce, sai ya samu jama'a an dankam an cika, babu hanya. Sai ya tambaya me ya faru? Aka ce ai wata katuwan dabba ne ta fito a daji, ga ta can ta toshe hanya, ba yadda za a yi a wuce, kowa yana tsoron ta halaka shi. Jama'a kuma suna son su wuce, kuma babu hanya sai nan. To sai yaro sai ya zo, sai ce to ku ban waje in je. A'a kar ka je. Ya ce zan je. Ya miƙe ya wuce, ya ɗauki tsakuwa ‘yar ƙanƙanuwa a ƙasa. Da ya ɗauka sai ya ce ya Allah, idan boka ne In malam ne akan gaskiya, wannan tsakuwan in na wurga ta, ya Allah, ka kashe wannan dabba katuwa. Tsakuwan da ko kai in an jefe ka da ishi a idan ka bare maka illa ba. Da ya haka, yaron nan ya ambaci Allah, su ba san me ya faɗa ba, sai ya wurga katuwan dabban nan ko sai ta faɗi ta mutu. Sai mutane suka tashi suka yi kan yaro, a'a yaro wali, a'a ana jin mamaki. Hanya ya buɗe, mutane suka wuce. Sai labari ya dawo wajen sarki cewa yaron kan nan fa da yake zuwa wajen bokanci, yanzu ya koyo bokanci fiye da bokan kan mafa. Aka kama faɗan haka. Yaro yana jin wannan magana, sai uba ya kiraye shi. Kafin ya wuce, yaron dama dai je makaranta ne, ya tafi wajen malam, sai ba malam labari dan ya ƙarfafa gwiwar malam. Ya ce, "Malam, wallahi kai ne akan gaskiya, ka ci gaba da abin da kake yi. Kaji, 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 kaji ga abin da na yi." Sai ya malam ya ce, "To fa Allah ya ɗaukaka ka, ya karɓe ka fiye da ni, imaninka ta fi ƙarfin imani ta, amma ka sani da a jarabce ka. Tun da ka samu wannan imani, ka samu wannan imani, ka samu wannan tauhidi, Allah ya barka, ka shirya. Wallahi Allah ba zai barka ba, sai ya jijjiga ka. Amma fa in an jarabce ka, kar ka gwada ni." Yaro ya ce, "Na yarda." Yaro ya kama hanya ya wuce, ya koma gida. Sarki ya kiraye shi, "Me ke faruwa? Ai mun ji labarin gabin da kai." Sai ce, "Wallahi ba ni nayi ba, Allah ne yayi." "Allah kuma?" "Eh." "Ba ni ne Allah ba?" "Eh." To yaro ya zo da sabuwa kuma, ya ballo matsala. Waye Allah? Ya masa bayani ƙarara, dan dama ba a gudu, ba a ja da baya, ba a tsoron kowa. In kaga ka ji tsoron wani, ba dan Allah kake yi ba. Yaro ya maimaita a gaban sarki cewa ga fa Allah, kai ba Allah bane, kai ma durƙusa wa Allah. In durƙusa? Eh, durƙusa ka bauta wa Allah. To girman kai ya faru, yaro ya ballo ta. To sai sarki ya ce, "To yanzu kuma da mu halaka ka ko ka dawo." Barazana ina bai sa yaro ya canja ba. Sarki ya ce, "To a zo da ƙatti." Aka zo da ƙatti, suka zo. Ya ce, "To ku kinkimi yaron nan, ku kama hanya, ku tafi da shi saman tsakiyar dutse." Akwai wata dutse wanda take sloping ne kawai haka, da igiya ma ake hawanta. To kwaloluwanta, ku je da shi. In kun je saman dutsen, ya fi kowane dutse tsawo, ku tambaye shi waye Allah. In ya ce ni ne, ku sako da shi, ku dawo da shi, ya tuba kenan. Idan kuma ya doge wai akwai wani Allah da yake kira, ku wurgo shi daga saman dutsen ya faɗo ya faffashe da gargaje irin yadda tumatir ke ɓangarewa. Aka je kan dutse. "Kai ka yadda?" Ya ce, "Sarki, ba Allah ba ne. Wanda yadda da wannan arni ne, Allah ake bauta. Allah da ku bauta." Ina suka yi haka da su wurgar da shi. Sai Allah ya ce, "Ya ke dutse, ki ɗan yi gaɗa kaɗan da su." Sai dutse sai ta gir, ƙatti suka faɗo suka faffashe. Yaro kuma ya sauko daga dutse, ya yi zartu, ya dawo. Yana dawowa sai koma wajen sarki. Maimakon ya tsere, sai ya koma wajen wa? Sarki. Da haka a gwada wa sarki, in fa da ka sake shiri, ka sake shiri, in da ka yadda Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Ya dawo, yana dawowa sai ya zo ya tsaya gaban sarki. Ya ce, "Me ya faru da mutanen da muna tura ka da su? Ina suke?" Ya ce, "Ai ga abin da ya faru nan." Ya ba shi labari. Ya ce, "Ai Allah ya kwankwatsa su, sun faffashe, suna can ga faffashe." Ya ce, "To yaro, tsafinka in ka san wata baka san wata ba, bari mu yi da kai inda kuma ba tsira." Sai aka je da shi, ya ce, "Katti, ku sake ɗaukan shi, a je da shi kan ruwa." Aka hau kwale-kwale da shi, sai da aka hau kan teku. Sai ya ce, "Sai kun je inda gaba da baya ihun ka banza, iya tsakiyar teku, ku tambaye shi in ni Allah ne, ya yarda, to in ya tuba ku dawo da shi. In bai tuba ba, ku ɗauke shi ku wurga shi cikin ruwan, ku tuƙo kwale-kwale ku dawo." Tab, sarki jahili bai san Allah ba, irin yadda wannan jahilin bai san Allah ba. An fahimta? To nan take suka ɗauke shi, kuna fahimta? Suka ɗauke shi suka je da shi tsakiyar ruwa. Ana isa tsakiyar ruwa, sai aka kama yaro da a wurga shi a cikin kwalakwato ruwa, dan ya ƙi yadda, ya maimaita abin da ya maimaita. Aka tashi da a wurga shi a cikin ruwa. Nan take sai Allah ya ce wa kwale-kwale, Ki wani yar dabara da ta yi wani dabara ta juya ƙatti, sai ta maka su, kifi ya cinye su. Tabɗijan, ƙatti sun sake mutuwa ko? Yaro ya tuƙo kwale-kwale ya fito, ya taka ya koma gaban sarki. Ina suke? Ya bashi labari, ai ga abin da ya faru nan, kifi ya cinye 'yan iska. To bai dai ya faru? To yanzu sarki ya ce to da a sake kirkiro ne. Ce a'a, barin gaya ma gaskiya, wanda ke kare ni nan Allah ne, ba kuma daidai na kare ni ba, zai taimaka mun. Dan haka abinda nake so da kai, kar ka sake halaka wasu. Idan kana da buƙata gaya mun. Sai ya ce me? Ya ce so nake yi in kashe ka kawai. Ya ce haka ne? Eh, haka ne. Eh, kamar yadda wannan mugu din so yake ya kashe malam. An fahimta? To shikenan, a nan take sai yaro aka kama yaro, sai ce ya kake so? To sai ce in kana son ka kashe ni, to ni barin gaya maka hanyar da za ka yi ka kashe ni. Yaro ya yadda ya mutu, amma mutane su samu imani su bauta wa Allah shi kadai. Ba cinya ba, kafar baya kenan. An kama hanya an tafi, aka je da yaro. Ya ce me yake tafiya? Me ya ce? Mu je da ni da kai, ka tara mutane, jama'an gari duk su taru. Sarki wawa kenan. Aka tara mutanen gari duk suka taru. Sai ya ce to sai ka je can, ka je ka kama ni ka ɗaure ni. Sarki ya sa aka kama yaro aka ɗaure shi. Ya ce to ka je can ka tsaya, ni zan ambata maka abin da za ka faɗa ka kashe ni, sai jama'anka shikenan sun tsira da ni. Sai ya ce to yaya za a yi? Sai ya ce to yanzu abin da nake so da kai, ka ja wannan kwari da bakankan, sama shi ka ja ta. Idan ka ja ta, sai ka ce da sunan ubangijin yaro zan harbe yaro. Da sunan wa? Ba fa da sunan shi ubangiji shi kanshi shi sarkin ba. Ya ambaci wannan kawai, in ya ja ya sake zai harbe shi. Shikenan kuwa ya ce da sunan, ya ji abin da yaro ya faɗa ya maimaita ya harba, sai yaro ya mutu. Kaga yanzu ya gagara kashe yaro sai da sunan ubangijin yaro. Yaro kuma ubangijinsa ya tsare shi, don haka ubangijin yaro shine ubangijin gaskiya, ya fi ƙarfin wannan ubangijin ƙaryan. Jama'a sai suka gane haka a kwakwalwansu. Amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro. Duk gari gabaki ɗaya kowa ya kama, kowa ya kama. Sarki ya ce to yanzu abin da za a yi musu shine azaba. Azaba ba ta sa sun canja ba, sai mutuwa mutane suke. Sai ya sa aka yi ƙaton rami, ƙaton rami, ana fafe ƙaton rami. Sai aka zo da yaro, aka zo da guma-guman itace, aka banka wuta. Ana banka wuta, sai sarki ya ɗauko kujeransa, sai ya zo ya sa ya zauna da shi da muƙarrabansa. Ya ce duk wanda bai canja ba in ya zo ku kama shi ku afka shi cikin wuta. Allahu akbar. Kowa ya zo sai a tambaye shi, sai ce Allah ɗaya ne, sarki ƙarya ne, ba Allah ba ne. Sai a wurga shi. Aka dinga wurga mutane, aka dinga wurga mutane. Sai wata mata ta kamo hanya da goyo a bayanta, sai da ta zo za ta afka, sai zafin wutan ya kunno ta. Hakan ma Allah ya mata dan ya jarabci imaninta ne, da ta yi ko da ta fasa. A nan take matan nan da ta yanko sai ta ɗanyi burki kaɗan, ɗan da ke goye a bayanta jariri, sai ta ji ya mata magana, ya umma, ya ke mama, karki tsaya, karki burki, dan naki wuce cikin wutan, daga nan sai aljanna. Ai sai kafa mai kaci ka rage wur, sai ta afka cikin wutan. Allahu akbar. To shine Allah ya saukar da was-sama'i zatil buruj. Ina rantsuwa da sama. Kafin Allah fa ya ba da kissan, sai da yayi rantsuwa. Ka san al'amarin tauhidi ba ƙarami ba ne. Was-sama'i zatil buruj, ina rantsuwa da sama ma'abociyan fitulu da burujai. Wal yawmil maw'ud, ina rantsuwa kuma da ranan alƙawari, kiyama kenan. Wa shahidin wa mashhud, ya ce ina rantsuwa da shahid ranan juma'a, ko kuma shahid ranan idi karama ko babba, ko kuma shahid, wallahu a'lam, ranan Arfa, wa mashhud, da kuma ranan da ake halattan.
An fahimta? Wanda ake halatta masa ko filin da ake halatta din, ismul makan. An fahimta? Ismul maf'ul. Wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud, an tsine wa waɗanda suka fafaki rami, suka banka wuta. Annari zatil waqud, wuta ce ma'abociyar haɓaka. Idh hum alaiha qu'ud, su din a lokacin, a time ɗin nan suna tsaye a wajen, suna zaune, an sa musu kujera. Wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, su fa dangane abin da suke yi wa muminai shuhud, suna halacce, a idanunsu ake cutarwa. Sun cutar, sun tafi Makka. Allahu akbar! Ga AC a Makka, ga naman kaza, ga AC a jirgi, ga kuɗi na satan dukiyan Bauchi, ga menene, ga menene, ga kuma malam a cikin kurkuku. Ga munan mu kuma da muka ɗaure wa abin gindi, muka sa kanmu a cikin danja a ƙarƙashinsu, har malam aka ɗauke shi aka kai shi DSS na Bauchi, aka ɗauke shi aka kai shi Abuja, aka wulaƙanta shi, duk dan zuwan su zo su mulki garin, su ji daɗi, su more. Ga su suna jin daɗin su, kuma sun afka shi cikin kurkuku, sun raba shi da matansa da 'ya'yansa da almajiran shi da wajen karantarwan shi da sallan idin, dan su burge 'yan bida'a. To kun burge su, kun burge 'yan bida'a. Giyan mulki, shegiyan mulki. Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kaji wa tanzi'u, intiza, balle ta ake saboda bata da daɗi rabuwa da ita. Baka ga Janar Buhari da ya zo lokacin da aka rantsar da wancan, shi aka ƙwace a hannunsa, da ya zo da ya wuce, da ya samu kujerar sai ya wanke ta da mari dan haushi kawai, shegiyar kujera. To jama'a, kissosi akan wannan yana da yawa, saboda lokaci da he mu kawo muku kissan wata mata, Mashitatu Fir'aun, ita ma da yanda Fir'aun ya cutar da ita akan tauhidi. Da haka mu ci gaba da riƙe Allah, mu bauta masa shi kaɗai, kar mu bauta mu kowa sai Allah. Ballantana wani ɗan iskan waliyi, ballantana wani ɗan iskan waliyi, ballantana wani shegen waliyi, ballantana wani la'anannen waliyi, kafiri, kafin ya mutu ma sai da ya zama kafiri, ballantana su. Allah za a bauta guda ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اصبروا على ما يصيبكم، لا سيما أهل السنة والجماعة المتبعين لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. اتقوا الله، وحدوا الله، لأن الموحدين يبتليهم الله عز وجل في كل حين وفي كل وقت. لا تزال طائفة من أمتي، كما قال صلى الله عليه وسلم، لا تزال من طائفة من أمتي على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله، ألا وهي الموت أو قيام الساعة. اتقوا الله، ائتلفوا على دين الله، لأن كل من تمسك بدين الله وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم فيكون كالقابض على الجمرة. كلنا يعرف على أن الجمرة لها ألم شديد، تحرق كفك، تحرقك. فالدين عند الذي يتمسك بها تحرقه حرقا شديدا، لكن هي السبيل إلى الجنة.
الصبر على التحريق هي السبيل الوحيدة إلى الجنة. أما إذا كنت تريد أن تستريح في الدنيا، القي هذه الجمرة على السبيل أو على المزبل، القها ثم تنجو من البلاء. أما فسيكون آخرك إلى النار، نعوذ بالله من النار. اللهم إنا نسألك بأن تنصرنا على أعدائنا. Allah, muna roƙonka ka taimake mu akan abokan gabanmu. Ubangijinmu, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki akan abokan gabanmu. Wannan tsare malam da aka yi zalunci ne, cutarwa ne. Wannan tsare malam da aka yi ba akan tsarin Allah ba ne, zalunci ne, cutarwa ne. Kowa ya san haka. Muna roƙonka, muna maimaitawa, Allah, wa'annan mutane da suka zalunci malam, ka gwada mana ikonka na abin mamaki a kansu. Ya Allah, wa'annan da suka zalunci malam, Allah muna roƙonka, ku dinga amin ƴan uwana, Allah ka gwada mana ikonka na abin mamaki a kansu. Allah, waɗanda suka zalunci malam sun san cewa yana kan gaskiya. Ya Allah, dan san zuciyansu, dan su burge wasu, ya Ubangiji Allah, Allah, ya Allah, ka tausaya mana, ka tausaya wa malam. Ya Allah, ka gwada mana abin mamaki akan wannan al'amari. Allah, abin da ba da mu iya ba, Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfin shi. Abin da ba mu gani, Allah ka gane mana. Waɗanda suka zalunce mu, ya Ubangiji Allah, ka mai da zaluncin kansu. Ya Ubangiji Allah, ya Allah, ya Allah, yanzu kan cutarwan sun kai inda ya kai, suna ci gaba da cutarwan. Allah, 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 ya Allah, ya wanda ya halaka Fir'auna, ya wanda ya halaka Adawa, ya wanda ya halaka Samudawa, ya wanda ya halaka duk wani ɗan iska, ya wanda ya halaka Fir'auna, ya wanda ya halaka Hamana, ya wanda ya halaka duk wani Fir'aunan da aka yi shi da wani Najashi, arnan duniya azzalumai. Ya Allah, muna roƙonka, ga bayinka a hannunka Allah, sun tafi da bokaye Makka dan a yi musu addu'a akan cuta da zalunci, da su da bokayen, Allahumma ahsihim adada wa qatulhum badada fala tughadir minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatulhum badada fala tughadir minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatulhum badada fala tughadir minhum ahada, فلا تغادر منهم أحدا. يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، نشكو ضعفة قوتنا إليك، نشكو ضعفنا إليك، نشكو ضعفنا إليك. Muna kai kukan rauninmu da rashin ƙarfinmu gare ka, ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Malaman da suke zaune sun yi shiru a matsayinsu na ahlus sunna, Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. In munafunci ne ko hasada, Allah ta'ala ya cire ta a zuciyarku. In kuma akwai wata hikiman da kuke ɗauke da ita, Allah ya ƙara wa hikiman hikima. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.